Shi munafiki fa, in an ce ma munafiki, to fa kuna tare da shi, kuna tare da shi. Kar ka ɗauka munafiki wai yana can gefe ne, a'a, ana tare da shi, aiki kurme ke yi. Yanzu munafikan nan irin wannan ɗan Ubay ɗan Salul ɗin, sau da yawa a sahun gaba za ka gan shi a bayan annabi, kuma annabi yana juyowa yana kallon siyasan munafiki ne. An ce ranar Juma'a kafin annabi ya zo ya hau kan mumbari ya fara wa'azi, wai sai tashi wai yana yi wa mutane wai nasiha, wannan bawan Allah ku bi shi, ku masa da'a, dan Ubay dan Salul ɗin ku bi shi. Kaga a nan yana ɗaukan hankalin mabiya cewa shi ɗin nan fa yana tare da annabin nan. Ko da wata rana wani zai ji annabi ya masa wani abu na cutarwa, za a ce ai ba a yi masa adalci ba. Dan Allah ku rinka ɗaukan wannan a matsayin darasi da ilimi. Shi sa kar ka yi mamaki ana cikin tafiya aka tsamo wane a ce yana yi wa tafiyan nan zagon ƙasa, kar ka yi mamaki. Babin munafurcin nan ba a rufe shi ba yana. Kada ka yi mamaki a cikin mu'amalarka ta kasuwa ko mu'amalarka ta aikin gwamnati ka ga wani na gindinka da shi ake ƙulle-ƙulle da za a kifar da kai, a cutar da kai. Wani yake gaya mun shekaran jiya, wani babban mutum ne, muna sallah da shi a nan, babban ma'aikaci ne. Ya ce malam na yi ritaya, a mun addu'a. Ce amma na gamu da abubuwa da yawa. Ya ce wannan gaskiyar dai da kuka ce a rinƙa binta tana da wahala. Ya ce ba abin da ba mun ba a wajen aikin nan, Allah ya kuɓutar da ni. Ya ce sai gashi wani ya rubuto mun doguwar wasiƙa. Ba ka zo ka hana mutane cin abinci ba? Ka hana mutane cin abincinsu. Munafikin Allah, munafikin annabi. To ko kana so ko baka so sai ka bar gurin nan, kuma sai mun yi maganin ka. Ta waya ya turo, wai sai ya samu wani layi ya turo. Ya ce ina karɓan wannan sai na tafi gurin jami'an tsaro na kai musu. Aka je aka duba a kwamfuta sai ga hotonsa da sunansa, ya yi wa layinsa rijista, ya manta. Gani yake ba za a je a bibiya ba. Shine amfanin an maka abu da waya, ɗauki wayan nan ka kai a bincika maka. Rangadau sai ga mutuminka. Ya ce sai ga shi ɗan uwa ne na kusa a ofis ɗin. Su suke buɗe mun ƙofar mota, su suke kaza, ana ganin ma ƴan kusa da ni. Ya ce dab, lallai rayuwar nan akwai abin tsoro a cikinta. Za mu yi maganinka. Wai mutum wai mutum fa ɗan adam sai ya ce maka wai za su yi maganinka. Zai biyo hanyar da zai yi maganinka. To kaga wannan ai nifaƙa ne. In kana ƙin mutum baka tare da shi, nuna masa cewa baka tare da shi dan ya sani. Amma ka zo ƙarƙashinsa kana cin abinci a ƙarƙashinsa, yana mu'amala da kai ko ana abubuwa da kai ko an wataƙila ma abubuwa da dama da su da kai ake, amma a ƙasa kai faskare kake ta yi. Yaya mutane za su yarda wa kansu irin wannan rayuwa? Ashe kai ba namiji ba ne, matsoracin banza ne kai. Ka fito fili kurin kai gabar. Amma ka zo ka nuna kana tare da mutum kuma kana ya ƙasa? To ya za mu yi da wannan matsalar? Addu'a. Shi yasa aka ce kowane musulmi ya shirya kansa. Kamar ya shirya kansa, azkar, azkar, addu'o'i. Wannan addu'o'in da kake wasa da su, kake rena su, wanda ake da safe, ake da yamma, wallahi tallahi ba ka da alherin da ya wuce su. Wallahi, wallahi. Kullun za ka zauna da safe kafin ka fita harkar ka roƙi Allah akan sha'anin rayuwarka gaba ɗaya. Tafiya za ka yi kawai, kana tafiya wannan addu'a suna ta aiki, Allah ya baka kariya. Ko masifa ce Allah ya ɗoro maka a ranar, da sauƙi take zuwa. Hakan Ibn al-Qayyim ya faɗa mana, Allah masa rahama, cikin malamai.